Salamu alaikum, welcome to Qibla FM, barka da wannan lokaci. Brother Ibrahim, kai kuma ina ce maka salamu alaikum. Gaskiya abin da ake yi na yana da cin rai fa. Wani dan wanmu dan Ghana an kama shi cikin ƙasar mu America, wato yan United States Immigration kenan, ko mu ce Immigration Custom Enforcement. Sun kama shi, kuma kamu da aka kama shi kuma ya zo mishi unexpectedly. An kama wasu 'yan wanmu kuma, mutanen Nigeria, mutanen Senegal, mutanen Burkina Faso, Mali, Guinea, wato ana kwasan mutane ne cikin wannan immigration raiding. Ga na san kai da kanka abin ya baka mamaki. Me ya baka mamaki, amma za ka ji ka ji Duka abin na da ba mamaki.
Abin akwai mamaki.
Za mu wani guntu magana yanzu. Brother Ibrahim, ka san wato ba abin da ke cin raina, thank you, ba abin da ke cin raina kaman gan wani danwa wanda yake yana cikin jarabta na rashin bai da takarda ko wato wani dai illegal immigration status yana damu na ƙwarai. In na gan danwa ko wani brother ne ko wani sister ne da yake ya fito Africa yana cikin wannan matsalar nan. Amma ka san tun da shugaban ƙasar mu na yanzu wanda ke kan mulki, Donald Trump, ya hau kan mulkin nan, Brother Ibrahim, dare, rana, safiya, kai ana kakkama mutane ne. Abin da zai baka tsoro, akwai wasu wurare
To, Brother Fuad, kakkama mutane?
Ana kakkama suna, ana kama su.
Kakkama mutane haka, wato mutanen shi sabon shugaban ƙasa ne suke kama mutane, ko kuma a wani laifi ne mutanen Afirka suke akan kakkama su haka? Da na ji an kama mutanen ƙasashe daban-daban.
Very good. Aka san shi wannan shugaban ƙasar mu Donald Trump yana da support base shi. Kafin ya sa takara na biyun ga wanda ya yi tasiri, ya yi nasara, ya zo, ya alkawali ya ce in ya zo cikin abin da zai soma yi shine kakkama mutane ya koma da su kasashensu inda suka fito. Alkawalin da yake nan. To saboda shi kuma ya sa wato bakin da ke ƙasar sun ji tsoro tun kafin ya ci mulkin nan. Sai ya ba kuma shi Donald kuma support. Da ya ci mulkin, shi suka fara masa mishi kaman ya yi ƙoƙari, baki an yawa cikin ƙasar. Shi yasa ya yi ƙoƙari ya duba yadda zai yi ya koma da su kasashensu. To shi kuma wannan bakin kuma doka bai ba shi dama duka ya kwashe su koma da su kasashensu ba. Sai dai waɗanda yake sun taka doka. To kagan tun zamanin baya ana kamun mutane da ba su da takarda. Amma in muka zo zamanin Barack Obama, zamanin Joe Biden, kafin shi ma shi wato mu dake shi su a Bush da sauransu, su ba su prioritize a kama kowa ba, sai dai waɗanda yake sun commit manya-manyan laifuffuka, big crimes, su za ka kama su. Da Obama kuma ya zo, sai Obama ya ce gidan da akwai mace da 'ya'yanta, a inda ba mai shin ya yi aikata wani laifin mummuna ba, a ƙyale su, a je gaba a nemi waɗanda yake sun tattaka manya-manyan dokoki ko sun yi manya-manyan crimes, in ji Obama. Isa zamanin Obama nan wasu mutane sun samu kwanciyar hankali domin an fidda idanu kansu. Ba wai kaman ba su taka doka ba, a sun taka doka, amma yana gan kaman ba su ne matsalan ba. To amma shi da Donald ya zo ya ce waɗanda suke gidajensu ko da ya'yansu ko ba yaya gidan, inda suna nan illegally, ya kama su. Kuma gaskiya ya fara. Amma ya ce ya soma da waɗanda kunninsu ke da ƙarfi, kaga wani ya zo America shi fara rigima, ya fara tattaka doka, abin da yan kasa ke yin shi mai ce ya yi, wai wannan mutane zai sa musu ido. Amma kana ji abin ban mamaki, Brother Ibrahim?
Ah,
To kaga kan Abin da ke da ban mamaki, wannan maganan da ya ce zai saya kan manya-manyan criminals nan, maganan baki ne, amma yana bin kansu she kama wasu da yake suna nan ba takarda, amma Ba ka taba gansu sun taka doka, shi aka kama su.
menene abun ban mamaki?
Yanda ake yi shine na bismillah, jefa min tambayoyi, na zo na yi shiri ne, muna ji.
To Brother Fuad, ai abun akwai ɗaura kai ne, dubi da mutane da yawa sun ce shi kamar na da wani irin aƙida ne na ainihin 'yan ƙasan Amurka, wato su suna da ƙin baƙi. Kuma gashi a cikin maganan ka da kai sai na ji ka ce kamar lokacin Bush ma ba a yi irin wannan abin da shi yanzu Donald Trump yake so ya yi ba, na wato mai da mutane gida, wato kamar especially su 'yan Afirka ɗin. To babban menene shi burin Donald Trump yake so ya cimma na ganin cewa sai ya fitar da baƙi, dubi da in dai laifuffuka ne, Burafa, za mu ce ai har su 'yan ƙasan ma suna aikata wa'annan manya-manyan laifuka ɗin. Menene damuwansa, targeting nashi kawai ya ta'allaka akan baƙi?
Good question. Brother Ibrahim, ka san laifi dai in ka use wannan argument, shi ce ya yarda mutanen shi suna commit nasu laifi, amma shi ce ya yi aiki kan mutanen shi, amma bai so wasu su bar kasashensu su zo suna commit wannan crimes cikin America. Wannan nan ne ce wai ana dokan kuɗin kasan ana ciyar da wannan mutanen. Ya ce wai wani ne ba ka ba shi izini ya zo maka gida ba, shi ya tuma takwaro ya shigo maka gida, shi kai kuma ya kasance kake ba shi abinci ci, in bai da lafiya kai jinyan shi. Ya ce wai wannan ana tucin kasa ne, ya kamata su koma kasashensu. To, za mu je wani dan Ghana wanda kuke kallon shi kan screen. Shi wannan ga mutumin ga Brother Ibrahim, wani mutumin Ghana ne da yana cikin American ga wani jihar Ohio yake, Columbus. Columbus, Ohio yake. Shi wannan mutumin ga an haife shi daga Ghana, wurin ya tashi, wurin ya girma. Shekara 2019 sai Allah ya mishi anya ya shigo America. 2019 ga da wuce, bi ma'ana shekaran da aka suma annoban nan, shi kuma ya samu ya shigo. Ka gane ko? To da ya shigo wannan shekaran, ana nan ana nan ana nan ana nan fawo. Sai ka samani ya shigo lokacin nan zai zo ya samu aiki ya yi, kuma kafin mu ci gaba kuma ya kamata mu ba da sunan shi. Mu ba da sunan shi. Shi wannan bawan Allah da kuke ana karansu Joseph Osei Boateng, sunan shi kenan. Sunan shi kenan. To yanzu haka da muke magana, tun shekaran jiyan ga an daure shi, yana hannun ya immigration. Abin da ya sa ka daure shi, lokacin nan da ya shigo America, mutumin Ghana, mutumin African da yake ya kamata ya zo America ya zo ya yi zufa, ya samu kuɗin da zai koma gida ya je alheri da shi. Wato yan sanda suka ce wai da ya zo sai ya tafi kan, wato ya fara use electronic devices, yana neman yara, kuma yaran mata kuma under age, domin ya yi lalata da su. Ka gani? Wannan kuma ya shigo da visa, ya shigo da komai, ya shigo yadda ya kamata ya shigo, legal ya shigo, amma ba ɗan ƙasa ba ne, ba citizen ba ne. So sa da ya zo wannan lokacin sai ya shiga wannan hali. Ka gane? Da ya shiga wannan hali nan na wannan abin, sai suka ce wai sai ya je ya yi wannan lalata da yariya under age. To wannan lokacin sai ya zo mishi kaman kai an ya koma da shi ƙasar shi fa, ta wani dabara zai yi? Domin yanzu ya kamata lauyoyin su duba mishi dabaran da zai yi domin ya fita ciki. Domin zamanin da yan immigration ba su zuwa su doke ka in ka samu wanga matsala, sai dai in ya zamana kaman abin da ka yin nan, in aka yanke maka sentence, an ya kulle ka gidan yari fiye ga wato shekara ɗaya, fiye da shekara ɗaya. To in ya kai wannan level da yana trigger su ne automatically sun zo kotu ma. Ran da za ka zo kotun duka ma, kafin ka zo su kuma suna da jama'a su zaune, domin in aka ce guilty sai su ƙwace ka. Suna zuwa kullum.
Zamanin da.
Mm.
Zamanin Aka suke yin shi.
Zamanin da. Zamanin
Ka understand ko? To, amma she suka sake tsarin yanzu.
Na ga fahimta.
Yanzu tsarin nan ba wai she an kai ka wani shekara ɗaya da wani abu ba ne. To shi wannan, according to information, she aka yana gan kaman bari dai a bashi wani abin da zai bai kai shekara ɗayan. In bai kai shekara ɗayan ba, to ya tsira kenan kamar da aka saba yi.
Ya yi tsira. Ya tsira. Na.
Ka fahimta ko yadda aka saba yi? To shi yasa she je ya shiga cikin wannan situation. Wannan situation kuma da ya je shiga, sai ya zamana yana neman irin wannan deal nan. Yana neman irin wannan deal nan.
To.
Ka gane?
Na.
To cikin court case kuma ana cikin shi aka proceed da case nan.
Na.
Aka ce bari a je a ci maganan. A duba gaskiya ne ya yi lalata da yariyan, kuma wani jan kunne za mishi. Shi aka tafi. October da ya wuce ga 2024 ga wanda ya wuce. Sai aka convicting shi two counts of unlawful blah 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 of a minor. Kamar ya yi lalatan nan da yariyan kuma wanda yake shekarunta bai kai shekarun da za ta ba shi izini su yi wannan ba. She ya je yi. She je wannan abin nan. To da ya je wannan abin nan, samanin shi shi kenan. Deal nan an yanke mishi wani small deal, she ya tsira. Malam, mutuminka yana nan kwance, aka zo aka kikime shi. Aka kikime shi sakaran jiyan gawo bayan shi na gan kaman abin ya yi sauƙi don an ba shi wani abin da ake kiran mai community service. Wannan community service nan an yi ma wasu kariya kaman na muna jin feedback.
An yi ma wasu
An yi ma wasu kariya kaman in aka baka community service nan ba a komawa da kai kasanka domin ba kai ka gidan yari ba. Shi community service nan kuma aka baka wannan jan kunni, ana ce maka ka sauran unguwanka, amma kowane rana Asabar da Lad ka zo ka wanke kasake gidan marayu ko gidan tsofin mutane, ka zo ka yi shara, ana baka iri wannan.
Ko ka yi shara na a gidansu. Na'am. Kamar aikin gyaran hali dai kawai.
Aikin gyaran hali ana baka ce kamar za ka yi shi misali cikin wata 6 ana son ka yi kamar maybe 200 hours cikin wata 6n nan.
Hours.
To in ka gama wannan, she ya equal abin da ya kamata kai ka gidan yarin nan. In ka gama wannan ka wanke kanka kenan, she a ce an yafe maka zuwa gidan yarin nan. To da yawa mutanenmu da suke tsoro kamar kansu je wato gidan yarin ne shiga cikin recordinsu, suna tsoro wannan. Saboda shi she su ta karɓa irin wannan dealin nan na wato community service, sai su karɓi wannan.
Community service.
Sai su karɓi wannan.
Ka gani? Kuma da yawa mutane mu kuma in suka samu irin matsaloli haka ba su dokan wato lauyoyin da suka san dokan criminal da kuma na immigration duka. Ka fahimta ko? Aha. Don wasu lauyoyin nan su sun san doka na criminal law, amma ba su da sani na immigration law. Shi yasa suna su karɓi maka wani deal da gobe-gobe ya ka maka headache. Ka fahimta ko?
Suna wato Brother Fuad, lauyoyin wato masanan dokan ma kala biyu ne. In ka san abin da ya shafi dokan ƙasa, to ya kamata ka san abin da ya shafi shige da fice na ƙasa don a samu a kare ka akan laifin da kai. Idan lauyan da bai san wannan doka ba ne, to kaga ba zai iya kare ka akan wannan laifi, zai kare ka dai ta fannin dokan ƙasa, amma abin da ya shafi kuma shiga da fita ko fitar da kai ba zai iya sanin meye zai iya kare ka daga wannan aiki din ba.
Exactly. An taba samun wani case wanda wata bauyan Allah ta doki lawyer. Lawyer she bata wato guarantee kaman zai karɓi mata deal, wannan deal ya hana bai ba da dama kuma da ta kasarta. Shi ta yadda. Bauyan Allah kuma shi ta yadda. To ashe karya ne, ran da aka find ta guilty, ana buga abin nan guilty, shaka yan sanda suka sake ta, suna sake ta she immigration suka kama ta bakin ƙofa. Tana fita shaka kama ta. She ta ce kaman ai Ga shi na abin da aka gaya mata, an ce ba za kuma da ta kasanta ba domin ba ta karɓi wato dealin da zai bata wannan matsala ba. To wannan lokacin nan suke amfani da kare a baka sentencing da zai fi shekara, wato more than a year.
Na'am. Ɗaya. One year.
To aka wasu suka fahimci abin nan, amma she zamana kaman su yan immigration kuma suka ce kaman in ya kai shekara ɗaya ka cancanci su te da ka automatically. To ita kuma shaka karɓi mata na shekara ɗaya daidai. Ka gani?
Kaga ta cancanta mai da
Wurin nan ne
Wurin nan ne
shi alkalin suka zauna, aka sa rana cikin dube-duben, shi alkali ya ce kaman ya janye wannan hukunci na a dawo. Da aka dawo kuma shaka change mata, aka cire rana kwana ɗaya kawai cikin sentencing da domin ta fita cikin wannan situation. Shi aka ja kunnin lauyoyin nan, aka yi ma mutane jan kunni kamar su yi ƙoƙari suna consult immigration lawyers kafin ka shiga cikin wani matsala wanda ya ce maka sa hannu nan, shi ka sa hannu, karɓi wannan deal, shi ka karɓi. Kaka matsalar mutane mu ne, in aka ce mishi zai yi consultation, ya biya kuɗi a bashi shawara, sai ka ga mutane mu suna da greedy. Abin da suka ki kenan, sun fi son komi free, free, free. Yasa wani na ya shiga cikin wannan situation gaba domin komi ba, domin bai so ya cire wato kuɗi $500, $600 ya je ya consult masanan abin a nuna mishi abin da yake ciki. Shi dai bi nan free, free. Yanda ka san dai muna son free, free daga Africa, wasu sun kawo shi America.
Eh, Free free, haka ne.
Sun kawo shi nan.
Gaskiya ne, Brother Fuad. To Brother Fuad, wani hanya ne za a bi ko kuma su wayannan uwanmu da suke ƙasanku, na san yanzu cikin su ya ɗori ruwa kuma sun shiga wasan ɓuya a wuraren wasu ma ayyukansu ta yanda za su fita daga cikin wannan ko kuma ko da ba su fita ba dai su samu peace of mind na yanda hankalinsu zai kwanta akan wannan tashin hankali da suke ciki. Wasu hanyoyi ne za su bi don kare kansu?
Brother Ibrahim, in baka da takardan zama kana cikin America illegally, shin ce kai abin na da wuya, yana da wuya, domin su da yawan nan a options ka bai da yawa, sai dai wani abu dai kidayayyu, kamar misali shine kana da abin da zaka ka tabbatar ma kasan kaman a fidda ka cikin wanda ake so a cire kasan, domin an ka koma da kai kasanka za hallakar da kai ko wani abu haka nan. Ka gane?
Haka ne.
To in kana da In kana da irin wannan, she su ce ka je ka seek political asylum ko wani form of asylum.
Gaskiya ne.
To shi a duduba yi bincike, shi a baka. Amma wani lokaci cikin binciken kuma shi a hana ka. To da yawa mutane mu an hana su shekaru da yawa, amma she suka ki koma ƙasashen. Ana ce maka kama an baka kwana 30 ka bar ƙasashe, mai shi ya bar jihar ga ya koma wani jihar daban, ya soma sabon rayuwa, har ran da za a damke shi, an kama shi, shi a kuma da shi daga Africa. To da yawan nan ya sa yana da wuya ka zo ka yi sabon kariya, domin sun shiga cikin system na already. Ka gane ko? Yana da wuya. Akwai, zan baka misali, wata bauyan Allah ta fito Ghana. Kesin na da very unique. Da ta fito Ghana ta zo America, bauyan Allah nan wato ba criminal ba ne sam. Mace ce da yake ta zo America tana ƙoƙari tana duban iyayenta da danginta da ke gida, tana ciyar da su, tana aiki. Amma lokacin nan da take wannan aikin duka, an ba ta wani temporary wato permit ne har kafin a process a duba sauran shanin wato ababen da ta rubuta cikin application, a duba ko ta cancance a ba ta takarda na zaman kasan wanda ke permanent. To amma until then na baka dama ka ta je wani kai kawowa, kana wani aiki kadan kadan har a duba cikin abin nan akwai wannan. To shi a ta baka ranan da zaka ta zuwa interview. Wani lokaci a ce kowane wato watanni 3 ka zo a yi fira da kai.
Wani wata 6 Ka zo wata 6 a zuwa hira da kai.
A hira da kai.
To haka kake zuwa kake dawowa. To wasu suka je wani rana ba su dawowa gida. Ka gane ko? Wasu kuma in sun je su dawo.
Ba sa dawowa suna makalewa kenan ina, Brother Fuad, me yake faruwa ba za su dawo gida ba?
Ai da suka ce ka ta zuwa kana dawowa kowane wata uku ukun da wata uku ukun nan, akwai wanda kuma an sa shaninka a hannun shi, yana bincike kai kawowanka cikin garin da abin da kake yi da wani irin matsaloli kake kama society, community, shi ma yana bi. To wani lokacin nan kana kai wasu ababa daban-daban, she maka kamar su ba su sani ba. Shi yasa da ka zo wata uku ukun nan, in aka tambaye ka, she kai kariya, shi su daure ka wurin nan.
Yeah, okay, sai ka shiga hannu kenan. Dama Already akwai record a hannunsu.
Ka shiga hannu. Da kyau.
Ana jiran ka zo ne a tabbatar hakan ne ko ba hakan ba.
Da kyau, tun dama da aka ce ka ta zuwa kowane watanni uku uku, ai ba yarda da shaninka ba, ana bincike. Ka gani? To
Eh, an saka kama a watch list ne.
Exactly. To wasu kuma na nan lokacin wata uku uku ne sai su ga kamar sun relax, sun feel kamar sun dace kenan. Yasa ko me suka ga dama shi suna yin cikin ƙasar, kamar wato mai shi ya zama dan kasa. She ka gan ya dawo irin wannan interview nan, sha ce mishi, "To wani, yau ba za ka koma gida ba." Shi ka gan dauri mai shi wurin da. To mu koma kan wannan labari, wannan bauyan Allah yar Ghana da nake magana.
Yar Ghana da ta zo.
Ta zo America, ta samu takarda, tana aiki.
Hakan.
Takardan kuma ana tana zuwa interview har a kare a bata permanent one. To she Allah ya sa wannan lokacin nan da ake kai kawowan, she ta doki juna biyu. Tana da wani miji. She ta kwashi juna biyu. To she ta aihu wani yaro daga hospital. Da ta haifu yaron daga hospital, aka yi mishi takardu da komi da komai. Suka zo gida da mijinta da yaron, suna zaman su. Ita har wa yau tana jira a yi mata takardanta. Amma for reasons su da su suka gani, she suka deny ta takardan. Aka ce mata kaman takardan nan ba za a bata ba, ta koma ƙasar ta Ghana. Ka gani?
A'a. Ba ba ta ba, dalilin su na me, Brother Fuad? Ga ta da ɗan ƙasa kuma a hana ta takarda?
Ita dai an bata ta bar ƙasar. Da suka bata ta bar kasan kuma, suka bata adadin wato wata ɗaya ne, wata 2, ta bar ƙasar ta koma Ghana. Wannan immigration order ne aka baka, ana sa maka 30 days. Kai ka bar ƙasar da kanka, ko suna da dama bayan wannan, in ba ka bar ƙasar ba, su nemo ka, su kama ka, su koma da kai. Suna da dama. Amma so da yawa sun fi kama wanda yake yana nan kamar danger ne ma community. Shi suka fi kamun kama. Wasu suna su ce kai ka bar kasan, ga takardanka, ka bar kasan. To irin shaka ma wannan matan. To matan ba ta bar ƙasar kai sai ba, she ta ɓoye ta kasa, suka sake wuri. Shekaru da shekaru tana aiki, tana samun kuɗi, tana rufa ma iyayen tasiri, tana wato taimaka dangi daga Ghana. Wato zamanta dai American yana da ma'ana. Ka gane ku? Yana da ma'ana.
Gaskiya.
To ana nan ana nan, she ta gan kamar to zaman da za ta yin gadi gaskiya akwai takaici. Tana samun kuɗi, tana zufa, tana alhaida, ma ba ta da takarda. Yanzu ya za ta yi? She ta decide kamar za ta koma Ghana. In ta koma Ghana, an nuna mata kamar akwai wani hanya da ake yi. Wani hanya ne? Waɗanda kuke sauraron on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, hanyan da ke ciki ne shine akwai wasu talakawa wanda an ba su izini su shigo America daga Ghana, amma ba su da iko su sai tikitin nan su samu kuma kuɗin da za su shigo da shi. Kuma wannan talakawan kuma wasunsu an ma ba su guarantee sun shigo an ba su adda takarda green card. To wannan talakawan suna da wasu ejentotin da daga Ghana suna sayar wannan visas na su ba wasu daban. Shi yasa she matan ta decide kamar bari ta te Ghana. In ta tafi Ghana, she ta je ta sayi irin wannan takardun na visa nan, ta sake shigowa da shi. To she ta te Ghana, ta zo da kuɗi.
She da ta zo kuma, she ta sai takardan nan na talakawan, ta biya talakawan kuɗi. Ta sai kuma plane ticket, she ta fly ta zo back to America, ta shigo. Kana ji? She ta shigo.
Na ji.
Yanzu da ta shigo American, shi Allah ya sa alkawalin da ƙasar ta yi ma talakawan nan kamar sun zo sun ba su green card, takardan zama permanent nan. Shi aka cika wannan alkawalin na ma wannan matan ga, amma ta canja sunanta. Ta canja sunanta. Sai aka yi mata wannan wato takarda, aka ba ta green card nan.
Takarda.
To, kaga lokacin nan da matan na ake fama da ita, aka ba ta takarda aka ce ta koma nan. Kaga inda kaman su za su koma da ita ne, lokacin da sun doki yasan hannunta, to ba su doki ba. Ba su doki ba, shi yasa ba su doki alaman yasosinta ba.
Ba su ɗauki yatsan, babu.
Shi yasa da ta sake shigo wannan, shi ta doki, aka doki alaman yasosinta, aka yi mata sabon takardan nan da wani suna daban da ta canjin, shi aka ba ta green card. Da aka ba ta green card nan, she yanzu ga aikin ta yi bunkasa, ta fara aiki, tana samun kuɗi, malam motoci ke ga gidaje, gine-gine, ba abin da ba ta yi. Tana duba ga wato yaronta kuma na girma. Matan dai kominta da ya shiga hannunta ta feel kaman yanzu dai ta zama mai kwanciyar hankali.
'Yar ƙasa mai kwanciyar hankali.
To ana nan she ta je ta doko application, ta je ta fill documentin kuma ta ce a bata kwali domin ta zama citizen, za ta naturalize. Da ta tafi, she ta karɓi kwalin, ta rubuta sunanta da komi da komi, sabon sunan ta rubuta. Aka tambaye ta tambayoyi daban-daban kan takardan, ta amsa tambayoyin duka kaf. She aka zo aka duba komi, aka ce ta cancance. Daga nan aka sa mata rana, da ranar ya kai, matan ta zo, aka ce daga hannunki za ki yi rantsuwa, daga yau za ki zama citizen America. Matan ta zo, ta daga hannunta, ta yi rantsuwa, aka ba ta wato United States citizenship. Ta yi awaye, ta yi murna, ta zo da danginta wurin, aka rungume juna, ana jin daɗi.
Allah sarki.
Abin jin daɗi ne domin ya buɗe wani anya ne da yake kidayayyu suke samu wannan anyan nan. To ta samu nata.
Suke samun wannan opportunity.
To yanzu ga magana.
Ta samu.
Ga maganan, domin nan Qibla FM kowane gona muna ciki, muna son muna fito da abu ne, ana waskuwa da shani daban-daban. Ko ba haka ba ne, Brother Ibrahim?
Ana wa sosai ma, Brother Fuad. Ai komai ana taɓawa don a samu ilimin shi kuma a hankalta.
Kuma wannan Wannan shiri kuma on Qibla FM sunan shi Me Ke Faruwa a Duniya.
Na baya samu ilimi.
Sai duniya muna to ne muna kawo latest development and happiness. To wannan bauyan Allah nan yanzu an ba ta kwali, ta zama citizen America. Tana gan ta samu kwanciyar hankali, ga danginta duka sun zo wurin da ake rantsar da mutane a baka wannan certificate of naturalization. Shi aka bata. Ta yi murna. Lokacin da take murna take jin daɗin duka, ashe mutanenka suna aiki ne fawo. Yanka sana aiki ne. Eh.
Suna aiki.
Suna aiki, suna duba baban duka.
Wani irin aiki kenan?
Aikin da suke yi ne, in aka baka wannan abin duka, su kan duban kuma wani lokaci ko akwai abin da zai nuna alama kaman baka cancance ba. To, ita matan nan sai aka duba shanin duka kan ba ta cancance kuma komi ya yi daidai. Shi aka bata, aka rantsar da ta, kuma rantsuwan kuma ana yin shi daga kotu ko a yi shi wani wuri dai da yake shi alkali dai shi zai rantsar da ku.
Eh, akwai doka.
Ka gani akwai doka.
Na.
To, mu ci gaba ko? Mu ci gaba.
Na. Haka ne.
To, Brother Ibrahim.
Muna ji, Brother Fuad.
Wannan bauyan Allah yanzu ga gashi ta zama citizen, yanzu za ta samu kwanciyar hankalinta. Ta gine-gine yanzu, ta soma ta sayi ƙasashe ma tana gini sababbi da sauransu. Ta buɗe businesses, yanzu za ta flourish.
Na.
Bauyan Allah na gida wani rana, shi aka zo aka kwankwasa mata ƙofa.
Ta.
Shekaru ya wuce fawo da ta samu citizenship.
Aka zo aka kwankwasa mata ƙofa. Bauyan Allah ta buɗe. Su wane ne? Suka ce mata su yan immigration ne. Suka yi magana da ita, suka ce ta zo su da su su tafi. Ina za ku? Ko za su je office a yi tattaunawa da ta, in an kai wurin an ba ta sauran labari. Da matan ta zo ta zauna, aka tambaye ta, ya sunanki? Shi ta fada sunanta. Shi suka ce
Tsohon ko sabon?
Ta fada sabon sunan, a ta je ta canja daga Ghana. Shi ta fada sabon sunan.
Eh, na'am.
Shi suka tambaye ta, sunanki guda kenan kawai? We kin taba zuwa ƙasar? Ah, ban taba zuwa ba sam, farko kenan, take gaya musu. Ba taba zuwa ba, farkon zuwan ta kenan. Ko wai eh. Suka ce wannan maganan da muke tammanki, muna tammanki ne a matsayin wanda kika yi rantsuwa za ki gaya muna gaskiya. Kin taba zuwa ƙasar? She ta ce a'a, farkon zuwan ta kenan. Sunan ga guda gudan kuma shi kika taba amfani da shi cikin ƙasar nan? Ta ce eh. Ta wurin she yan garin immigration suka aje mata hototuna.
Yawwa.
Malam.
Tsofin document.
An aje mata hoto ma wani wurin da su suka sani da ta yi aiki wurin na early 90s. An aje mata hoton, ga kina wurin kina aiki. An aje mata record da ta zo hospital aka ba ta jinya, gashi na wurin nan, ga hotonki, kuma gashi nan da aka doki wani ɓangaren jikinki aka miki wasu aiki ma, ga alaman nan tare ma da ke. Ke ne wance suna kaza, kin san wannan suna? Ta ce a'a, ba ta sani ba. Kai, shi suka je suka doko hoton wannan yaron da ta haifan suka aje, suka ce dan wane ne wannan?
Yawwa. Shikenan.
Malam, shi wurin yayi zafi. Wurin yayi zafi.
Eh, he zufa.
Yanzu malam, bauya Allah ga yar ganan tana zufa, ta san kamar yanzu ga dai abu ya kai inda ya kai. To za ta Za ta yi kariya kaman ba diyanta ba.
Ya an zo.
Naka ce a wannan fa a ta ranar da aka haife shi, takardan da aka rubuta wani suna za a kira shi, akwai takardan da kika sa hannu fa yana nan. Akwai hoto, Akwai wasu hoton da aka yi daga hospital, hoton na nan kirika wannan jinjirin, kin ba da dama kuma yi hoton yana nan.
Ba sa yi denying ba.
Brother Ibrahim, daga nan suka ce mata to ya doke su sama da shekaru 10, amma sun conclude kaman ta yi karya ne, ta taba zuwa ƙasar, ta samu takarda, aka ce ta koma ƙasar ta, ta koma ƙasar, amma ta shigo da wani suna daban domin ta yaudare su. Kuma she ta yi dabara kuma ta samu green card, ta kuma dabara kuma ta samu citizenship. Suka ce kan wannan application na citizenship an ce in kai karya za ya ƙwace annunka komin jima wanda ka karɓe shi. Kin yarda kin karya? Yanzu ba ta da ce a'a. Daga nan Daga nan suka kira danginta da ke gida, mijin da yaran, aka gaya musu kamar mamansu ba za ta dawo gida ba, za a kai ta Ghana.
Ya dole.
Daga wuri ba ta koma gidan kuma koma wanda za su koma da ita kuma har na da kasa ba su son ta zuwa America kuma. Wannan mata har yau har gobe da muke magana an koma da ta Ghana. To bayan magana ya kwanta da aka je ana cikin binciken shani, she kasance kamar mutanenmu Ghana suka kira suka ba yan kasan taimako kan matan. Kaci?
Taimako kamar ya, Brother Fuad?
Su suka zo suka kama yan kasan kamar matan ga da ta samu kwalin, ta samu citizenship nan, yaudara ta yi, ta taba zuwa aka kore ta ƙasar, ta je ta so takardan wani daban, ta zo ta karɓi takarda da shi, ta yi kaza kaza. Masu bakin cikin ya hasada mutane mu su suka je su suka je suka faɗi mai
Bakin ciki kenan. Eh, yan hasada.
To wannan abin da na koro ga darasi na cikin matan nan da ta samu takardan, she Ubangiji ya sa mai tausayi ne, tana so ‘yan wanta da ba su da takarda ta nuna musu yanda ta samu nata. To kaga mafari ta share anyan da ta bi ta samo kwalinta kenan Da niyyar da ta yi kenan, she suka doki wannan surutunta da magananta suka lauye ta da shi. Kaga mutumin Afirka ko?
Kuma kaga a yanda ka ba da labarin na mutumiyar kirki, ga shi tana taimako.
Kaga abin da suka mata.
kuma kaga Dawowa gaskiya ba su kyauta ba, wallahi ba su kyauta ba.
Kaga Mutane mu kenan, mutane mu yawan surutu da fira da mutane mu guba ne.
Kyauta
Shi yasa kai dan wa da kake America, kana da rufasirinka, kai careful da mutane mu Ghana, Nigeria, Niger, Cameroon, Benin, Togo, ina ne Africa, kai careful da mutane mu, ba su da alkawali, sun betray ka.
Wallahi za su so ka dawo. Haka ne.
Matan ka ta koma Ghana yanzu tana zaman ta wurin nan. Ta tausaye ma wasu ne take so su mata gwada musu yanda ta bi ta samu takarda. Shi su suka doki wannan details suka je suka ba immigration nan. Kaga yanda aka yi? Kaga yanda aka yi abin?
Haka ne. Dama an ce da naka akan ci ba da kai, ai sai wai naka shi ke ba da kai. Kaga su ba su iya a hanyoyin da ta bi da har duniya na ba wanda zai iya ganewa, tunda ka faɗi ba a ɗauki hoton yatsunta ba za ta da za a fita da ita da ta fito.
Shi ke ba da
To ka gani ba wani evidence wanda zai nuna. To wannan hint da aka ba su shi ya daɗa tabbatar musu da cewa wato ita wannan mata ɗin ita ce dai wanda ta fita ta canza suna ne. To mutanenmu gaskiya akwai buƙatan a rage hasada, don wannan za mu kira shi kaɗan hasada ne.
Mugunta.
Da kuma menene, mugunta.
Wallahi.
Eh, mugunta, wato ɗan uwanka ya samu ci gaba akan ya a zamto kuna tare dukan ku baku da shi, ɗaya ya fita ya samu, ai an rage wayanda ba su da shi. To amma mu mentality mu na Afirka za ga wai a gwamma kawai mu ci gaba da wahala ɗin, kar ya zo ya dinga hura mana hanci, a muna tare da shi da bayi da komai, gwamma mu mutu a talauci ɗin. To wannan abu ba abu ne mai kyawu ba gaskiya. Ya kamata kullum ka dinga so wa ɗan uwanka abu na alkhairi.
Abu na alkhairi.
Eh, in kuma kana da halin ma da za ka taimaka masa, sai ka taimaka masa. To Brother Fuad, ni dai ina da wata tambaya. Shi al'amari na ƙasan kunnan akwai akan ce green card, akan ce kuma takardan wato ɗan ƙasa. Shin abu ɗaya ne kan ko suna da bambanci?
Babu ɗaya ba ne shi.
Idan mukan ji an ce an ba da green card ma mutum zai iya zama, to abu muna so mu ji bambanci ɗin, bro.
Eh, babu ɗaya ba ne. Shi green card nan yana nan ne kaman an baka izini ka yi aiki, ka yi zama da niyan ana son ka zauna nan, in dai ba ka taka doka ba har ranar da kasa ka zauna ka yi aiki. Kuma akwai taimakon da za a yi maka in kana da wani dangi su zo su ziyarce ka da sauransu. Shi green card kenan. Amma abin da ke cikin kuma ne, akwai dama a ƙwace hannunka kan wasu dokoki in ka saba da wasu ka'idodin da ake attach da shi, an ya ƙwace hannunka. Ka gani? To shi citizenship ne, shi kwali ne, shi ya kwacewa hannun mutum yana da wuya. Ka gani ko? Matukar wuya. Shi dai zamana kaman kai irin waɗanda yake yan ta'addan da yake danger ne ma kasan nan. Ka gani?
Na'am.
To wannan lokacin nan ko cikin White House aka haife ka, ana ya canja doka saboda kai ƙwace hannunka. Ka fahimta ko? Balantana kai dai, ka gane?
Na fahimta.
To shi yasa bambanci na cikin shi green card nan kuma shi kana kai aiki da shi, kana kai aiki da shi, kana ka wato an san da zaman ka kenan, ba illegal status ba ne.
Na gane bambanci. Kai aiki.
Shi ke an san da zaman ka, ka aiki kuma ka biya taxes. Shi green card kenan. Kaya kuma ka bar ƙasar ka shigo, amma tafiyanka da za ka yi, shigowanka da fitanka, an sa maka limit. Bi ma'ana in ka fita ƙasar kaka jima ya fi watanni 6, ya kamata ka shigo. Ka gane? In ka fita ƙasar, kamar ka bar America ka je Nigeria, shi ka je ka yi watanni 8 a Nigeria, legally ka rashin ka sake takardanka kenan.
Na gane. Kar ka wuce wata 6.
In dai ba da wani kwakwaran dalili ba, suna su ƙwace hannunka. Ka gane? Shi yasa in ka fita cikin in ya kai kaman wata 5 Da kwana 15 ko one day ma difference, ka dai shigo ka kuma fita daidai ne. Amma matsalan kuma in shiga da fitanka kuma yayi yawa, lokacin da kake son ka zo ka karɓi kwalin kuma za su tambaye ka shige da fitanka da yawan ga me kake fita ka je ka yi, domin sun baka takarda ne a matsayin ka yi ka kasance moriya ne makasan. Ka gane ko? Ya kasance za ka yi aiki ne ka biya tax, amma shi ka ta fita ka shigo ka fita ka me kake zo su yi? To su wurin su fahimtan su nan ba ka cancanci a baka takardan ba in dai ba ka zo zama ka kuma ka ci amfani kuma ka amfani ka san ba ne. Cikin fahimtar su kenan.
Na'am.
Banda wannan kuma suna maka kallo kuma kaman kana da wani abu illegal da kake shigowa ka zo ka yi wani abin da bai dace ba, wani aikin banza.
Na fahimta.
Domin misali waɗanda suke shiga da drugs da sauransu, kakan suna shiga su fito su biyu. To sai ka kuma ka fara yin haka, akan sa maka ido. Shi yasa amma kagan shi dan kasa shi zai tashi daga America ya zo Nigeria ko shekara 1000 ne zauna wuri, ran da ya ga damar shigo ba mai ta mai kala. Ka gani?
Okay. Na fahimta.
Ya je Ghana ya tashi nan ya je Ghana ya zo na wurin nan shekara 30, ran da ya tashi kawai zai sai tikiti ne shigo ba mai ta mai kala.
Na gane.
Amma kagan green card ba haka ba ne. Wasu na nan suna kai airport da green card su wurin nan shi a hana su shigowa, a ce kama an gan sun fita ya jima, su explain na suka tafi. Cikin explanation nan sha ce a ba barka shiga, amma an baka mazauni kwana 2 3 a yi bincike. Kwana 2 3 nan shi alama ya zo musu kamar wani nan yana wani abu illegal. Domin abin da yasa suke yin haka nan, kaga abin sha'anin sirri na cikin, sirri na cikin, kuma mu da muka san dokokin kasan, muka san irin wanga asiransu da suke yi, mu muka san yadda abin ke aiki. Ka fahimta ko? Mu ne muka san abin yanda ake yi. Kaga in aka riƙe ka kwana 2 3 cikin wani wurin da su za su baka, to wannan wurin nan kagan tun da su suka baka wurin da zaka zauna nan, abin maganan ka ma suna jin firanka ciki, na farko kenan. Sa'an nan kuma da yake wani airport suka doke ka, tabbas wani ya zo doke ka wurin bai ganka ba.
Haka ne.
To so da yawan nan mai shin kuma yana zuwa ya tambaye mutanen kaunan na kaman da Allah plane kaza bai sauko ba ne? Ya ce oh ya sauko. To na zo doki wani passenger ne. Ya ce passengers ko ya sunan shi? To she ka ba da sunan. To wannan lokacin kuma yan garin kuma sun riƙe mai shi, suna son su gane wa zai zo ya doke shi, wa zai zo yana neman shi.
yake Mu'amala.
Ka gani? Shi yasa da ka zo wurin nan sun ce a sai su ce maka shi ya tafi, kowa ya wase, yanzu su za su kulle. Ka gan da ka doki motanka za ka gida, kai kuma an bi ka a ja gane inda kake. Ka gane ko? Inda za kan da kuma kai da su ke mu'amala.
Haka ne.
To lokacin nan suke zan kama a wani da muka riƙe shi satin da ya wuce da wani cocaine na wanganga kuma da ya tafi nan gida guda gudan nan ne muka je muka gan shi kuma tafi.
Kai ma.
Shi yasa wani da ya zo nan kama ko alama yana wannan aiki ne. Kaga example ko? Suna use intelligence wani hanya ne su kama ka.
Amma Brother
Na muna ji.
Eh, idan misali aka baka green card, idan ka haifi yara a can, ya yaranka sukan kasance a Amerika?
Yaran nan yan kasa ne, citizens ne, citizens in America ne. Shine yana cikin abin da wato wasu ba sa so, wasu suna so kafin dan kai zama citizen kada kanka citizen ne. Ka gane, suna so a sake dokan.
Yawwa, to shine dama nake so na tambayan ce yanzu yaranka sun fi ka wato yanci a ƙasan kenan, su za su iya yin abin da kai ba za ka iya yi ba.
Sosai sosai. Ashe sa da aka ce wai kare a koma da uwa mai aya, kare a kuma uba mai aya, amma shaka change policy. Aka ce wai inda akwai baba da umma, to cikinsu ɗaya mai takadan shi ya saure duba yaran. Umman da ba ta takadan a koma da ta kasanta, ko baban da bai da takadan a koma da shi, ko a suna so yaran duka su bi su, in yaran sun yi girma daga baya su koma kasarsu. Wannan kuma arrangement an kawo domin kare a dai yi dabara dai a koma da su. Ka gane yadda gemu yake.
Okay.
Na fahimta.
Ga wani Na'am.
To, Brother Fad,
Ga wani hanya.
Okay. Ba na katse ka ba, su yanzu iyaye din akwai wani wato privilege da suke samu suna sanadiyan 'ya'yansu da ke su 'ya'yan citizen ne a America, ko kuma babu wani alfarma da suke ci na yaransu a game da dokokin ƙasa?
Akwai alfarma. Akwai alfarma gaskiya, domin ko da alkali ne zai yanke hukunci, in aka zo da yara gaban shi, kya gan yadda alkalin ke duban yaran. Kowane minti 2 shi ya duba su, kowane minti 2 shi ya yi tambaya game da yaran, domin a gane impact da zai same su, wani abin da zai dame su in ba umman ko in ba baban. Ya kamata gane, domin umma ba abin wasa ba ne musamman. Shi yasa in ya zo cikin ana duban shekarun wato yaran, wato sun kai shekara da in ba ummansu za a yi a ba su wata daban ta duba su, ko dai a'a akwai wani abun da yake na jarabta da shi dai umman nan. Wani ababa haka na ana dubawa da kyau kafin su yanke hukunci kan shi. Ka gane? To wani lokacin kuma na nan kila umman da kanta tana da wani ciwo, ciwo kaman cancer, wanda yake zai cika da ita. To inda za kai ta kuma gaskiya ba abin ba ta magungunan da je kamata. To duka yana ya shigo cikin abin da za a duba on humanitarian ground. Sai a ce wannan matan ga gaskiya ne ta shigo garin ba da izini ba, amma cirewa a komawa ta da kasanta, a cire ta kasan a koma ta kasanta ba alhaire ba ne makasan da ke so ya cire ta, domin 'ya'yanta sun wahala, ita da kanta kuma undue wato hardship ya kama ta. Saboda wannan shi alkali ya ce a bata takarda tun yanzu, ga bata takarda a fidda ta cikin wannan proceedings da za a cire ta. Kaga yadda ake yi shi ka gan kaman an yi mata leniency ya zo cikin wannan. Akwai cases da daman da ake yi wannan. Koko wani lokaci inda mai shi za ta tafi ba ta da kowa, maybe da aka so da ita, domin wasu na nan kawo su ƙasar nan tun suna jarirai, amma sun yi girma sun zama mutanen da yake 39 ba takarda. To yanzu shi mahaifin shi da mahaifiyan shi da suka zo da shi, su kuma sun bar duniya, sun mutu. To yanzu inda za a kai shi na bai san kowa ba. Ka gane ku? Aka kai shi wurin nan ya zai yi? To inda ya zamana kaman ba wai ya commit wani crime ba ne, suna su mishi sassauci. Amma da ya commit irin wani babban crime nan, an koma da shi. Akwai wani mutum da yake ya fito Haiti, Haiti ya fito, yana da yara nan. Shi kuma wannan mutumin nan wato yana aiki sosai, very hard working person, bai wasa da aiki. Malam, she ya tafi wurin aikin shi, yana shara, yana shara. To akwai wasu mugayen mutane da suka gan shi baki, ba ka gane menene niyan shi, niyansu da suke son su bata mishi shani. Shi suka gan shi, suka ce mishi kaman suna neman su sai wato ƙwaya, amma dai ba su san da za su samu ba.
Amma dai ba su san da za su
Ka gane ku? Sai shi kuma she ce ya tanye su, ya san wanda zai samo musu. Rana ɗaya kawai je su yi kwayan, ya zo sayar musu, aka damke shi, aka kama shi. Aka ce kaman ya yana sayar da ƙwaya wurin aiki. Daga nan ya ce ba haka ba ne, ga abin da ya faru. Tun da yake rayuwar shi bai taba shi taka doka ko ɗaya ba, amma yau ga abin da ya faru wurin aiki. Shi yana kan kamar sun yi mishi da gangan ne, domin wani bai son shi wurin aikin nan. Ka gane ku?
Haka ne.
Suka mishi wannan da gangan. Yan garin kuma suka ce a ba ruwansu, domin garin ma ana fama da shanin ƙwaya, ana ba ta 'ya'yan mutane. Shi sa matsayinka wanda ba dan kasa ba, ka zo kuma kana sai da ƙwaya, a'a, kuma kana bata 'yan kasa.
Kana ɓata 'yan ƙasa. Ba zai yi ba.
To daga nan ya ce yana da mata da aya. Brother Ibrahim, kaman wasa, ya ce yana da mata da aya. Abin ya zama batun kuka-kuka a mutane ka damu. An daure shi, aka sa shi cikin plane, koma da shi Haiti. Bai san kasan ba, domin shekaran shi kusan 4 da aka kawo shi, bai san kasan ba. Da muke magana kan gashi yana wurin nan, yana wurin. Suka ce ba ruwansu, ya zauna wurin nan. Iyayen da suka kawo shi garin kuma duka sun koma gidan gaskiya.
Ka gani? Shi yasa Sun koma gidan gaskiya.
Sun koma gidan gaskiya. Dai je tambayi kawunansa kenan.
Ba ka gani su Shi kuma shi fa according to wangan kuma da yake girma kullum, shi samanin shi dan kasa ne fa.
Eh, dai. Gaskiya.
Samanin shi ma dan kasa ne, ashe a ba dan kasa ba ne.
Gaskiya. Ɗan ƙasa.
Ka gani? Shi yasa akwai wasu mutane da daman da yake yana suna buƙata su tambaye iyayensu status su, su yan kasa ne ko dai su illegal, su sani.
Ɗan ƙasa bane.
Wasu ba sani ba. Mai shi ya tashi kawai ya gan kamar shi kuma ya tashi cikin system, shi ya doke shi kuma shi ma dan kasa ne.
To, brother,
To ya kamata su tambaye iyayensu su gane ko su yan kasa ne ko dai a illegals ne. Na'am.
Na ce, Brother Fuad, akwai dai wata ƙarin tambaya ɗin, shine game da mutum in ya aka ba shi green card, wato shaidan dai iya zama ya aiki da a ƙasa United States. To yaya ta fannin iyali kuma, let's say misali mutum ya taho daga Najeriya ko Ghana, aka ba shi wannan green card ɗin, sai ya kasance ya yi aure daga Afirka. To yaya zai iya taho da matan shi? Shin da a ba ta ita ma green card ɗin ne ko kuma za ta ci alfarmansa ne?
A yanda ake ciki ne, kaman misali, kaga in kai citizen ne, ka gani, kaman ni mai maganan ga, ni citizen ne. Shi yasa in na zo wato Nigeria, shi na zo na yi wani aure wurin misali, shi na aifu yaran na wurin nan, yaran nan duka immediately citizens ne, ko Nigeria aka haife su. Ka gani? Citizens ne.
Na.
In Ghana kuma ne, citizens ne. In China ne, citizens ne. To matanka ita dai ya kamata ka aure ta. In ka aure ta, sai ka file mata. Ta wannan lokaci na ana bata green card. Ka gane ko? Wannan green card da za a bata nan, an bata shi na jan kunni shekaru 3. Bayan shekaru 3 nan, in ba ta taka doka ba, ba ta yi wani laifi ba, tana ta zo ta ce ta kuma tana son ta zama yar kasa, citizen. Shi a naturalizing ta, shi a bata takarda ta kuma ta zama citizen. Ka gane? Amma yaran da za ka haifa, in ka haife su America ne ko waje America ne, duka kana ka karɓi musu wato takarda wanda za a ba su su zo su kuma su zo su ci amfanin citizenship nan da kai musu. Bi ma'ana za ka file musu ne in sun fi wato wani shekaru. Kamar misali wanda yake ya fi 18, situation shi daban ne, domin inda kafin kai ka zama citizen shi ya fi ya kai 18, wannan albarkan bai shafan shi. Ka gane ko? Ya shafe yaran da suke below wannan age da. To shi ka file mishi nashi daban. Nasu na zaka file musu akwai bambanci da nashi. Ka gane ko? Bambanci yana ciki. Aha, yasa in aka zo da yaran nan, in ka file musu, so suna cin amfanin citizenship kan nan, su bi kan shi kuma su samu citizenship.
Gaskiya. Brother Fuad, mutanenmu dai na Afirka kullum suna nan suna mutuwa ta Sahara da ta cikin ruwa don son su shigo Turai ko su shigo ƙasan ku United States, sabila da a samu aikin yi, a taimaki kai da kuma 'yan uwa. Wasu hanyoyi ne wato legal, wato wanda ba haramtattu ba, wanda mutane za su bi idan suna so su shigo kamar United States of America su samu takarda kuma su samu ayyukan yi da za su bi?
A hanyoyi mai sauƙi shine akwai wani visas da ake ba mutane, akwai shi daban-daban. Na farko, akwai visan da ake zuwa ziyara. Wannan ka karɓi, za ka zo ziyara ne. Da wannan visan kuma ka je karɓa, ya kamata ka nuna alama kamar kana da kuɗi wanda in ka zo za ka zo ka kashe kuɗin daga America ka spend domin ka taimaka ma economy. To in ka karɓi wannan visa, akan baka shekara 1, 2, 3 ko whatever. To in ka shiga, kana fita kana shigowa, yana ya buɗe maka wani anya daban. Wani lokaci ka doki visan ka zo ziyara, sai ka zo ka tadda matanka wanda kake ta mafalkinta baka santa ba, sai ka zo ka tadda ita ga ta America. Soyayya yayi ƙarfi, sai ku yi aure, shi ka kaman ka ya visan kan nan shi a canja Yanzu visa da aka baka na mai zuwa ziyara, shi a canja a mai da shi visa wanda zai je ya ziyarce matan da zai aure. Bayan kun yi auren kuma, shi a ƙwace wannan visan ziyarar auren a baka wato na zama wurin na a matsayinka mijin ko matan dan kasa ko yar kasa. Ka gani? Yasa wannan yana nan.
Isa wannan
Exactly. Sa'an nan kuma akwai wani visa kuma da yake ana baya investors, wanda yake kana da arzikin kuɗi da yawa, kuma in aka baka ka yi alkawali za ka zo ka invest wani amount of kuɗi.
Exactly.
Akwai wani na nan, I think $1 million figures da ya kwanta mini, amma dai ka yi alkawali kana da wannan kuɗin da za ka zo ka invest, kuma ka nuna kuma kaman kuɗin nan kuma kuɗin halalin ka ne, ba na sata ba ne. Ka nuna sana'a da kake yi, to in ka qualify ana baka wannan visa nan. Wannan kuma sha baka ma green card, takardan zama ka zauna ka shiga ka fito a matsayinka wanda kake amfanar da kasa, investor, ba wanda ka zo ka bata kasa ba. To ka gani, sa'an nan kuma akwai visa da ake ba almajirai, wanda yake na ci almajirai kuma ba na haddace Alkurani ba, ba wannan nake nufi ba.
A samarwa aiki.
Kaga wannan kuma Saudiya akwai shi, amma na America wanda yake ka excel cikin wani field da suke gan kaman ya yi help garin nan, ka gani, fields daban-daban. To wannan kuma ana baka wannan visa ka zo nan da wannan ilimin ka nan, ka zo ka taimaki ƙasar. Wannan visan kuma aka baka, kuma ana baka kuma dama ka yi aiki kana samu. To cikin aikin kan nan, kana aiki kana biyan taxes, shi a ta duba kokarinka, shi a sake maka visa nan. Ana sake maka har ran da zaka zo ka zama kai kuma citizen. Ka gani? Shi yasa na karatun in ka zo za ka yi alkawali ne ka yi karatu, in ka gama ka koma kasarka. Amma wani lokacin wurin karatun kuma sai ka zo ka gan ga wata mata wurin nan da kyakkyawar da kake ta ganta cikin mafalki, to ga ta nan ka ganta yanzu ga ido da ido, kana son ka aure ta. In aure ya shigo tsakaninku ne, ita ta taimaka takarda inda Na'am.
Wato Brother Fuad, automatic in har ka auri yar Amerika da to kai za ka ci albarkacin wannan mata da ka aure ta kenan, za a baka takarda ka ci gaba da zama a wurin matan.
A da kyau, ana baka takarda automatically. Shi dai ya kasance kamar su sun je sun yi bincike sun gan kamar kun yi niyya za ku yi wannan aure nan don ku yaudare ƙasar ne. Ka gani? To wannan lokacin nan ne za a hana ku. Kamar example, akwai wanda yake suna biyan kuɗi su yi wannan auren da na karya, su zo suna neman takarda. Ka gani? Wasu kuma suna dacewa a ba su, amma wasu kuma ana kamun su. Akwai wani lokacin da wani ya biya kuɗi, wata Ba'amerkiya ta mishi takarda, ta amince, aka ba ta $10,000 cash ta karɓi. Suka je interview na ɗaya, na biyu, kowane interview suna zuwa. To wani lokaci sauran interview ɗaya, wannan interview nan aka tafi, zai shi wannan danwan zai samu takardan shi wanda zai zama permanent resident, wanda daga wurin ya zai samu citizenship. Wurin nan ne matan kuma da danginta wanda suka sha romo aka ta ba su manya-manyan kudade domin wannan auren, suka ce mata, "Kai, yau da kake te, wallahi bari a tura. In kika tafi yau shikenan fa, ba ki samun kuɗi kuma." Wurin sai matan ta yi jinkiri, ba ta te ba. Da ba ta te ba, sai ya biya ta kudinta duka fa, ya biya duka. Da ba ta te ban, sai aka zo kuma aka tura, aka ce to an ba su wani date daban. To she ta ce kafin wannan date tana bukatan another $5,000. Ya ce ya biya kuɗi. Ta ce yayi, ba ruwana, in kana son takarda ba ni, in baka so tafi, na bata shi in je ma wani daban. Mutumin mu, mutumin Africa, Ya je zufa yana ta aiki dare da rana, ya tattara kuɗin ya zo bata wannan kuɗin $5,000. Matan ta karɓi, ta ce Allah kai su ranan. Allah ya yarda ranan ana nan watanni, shi sabon datin da aka ba su sai ya kai. Da sabon datin ya kai, Malam, matan ta cika alkawali gida, ya zo da mota ya doke ta, ta yi shiri, suka yi murmushi, suka ji daɗi, sun je sun ci ma breakfast, abincin safiya kafin lokacin appointment.
Ya kai.
Lokacin ya kai, suka zo wurin appointment nan, suka shigo, suka rubuta sunansu, aka ce su zauna su jira. Malam, aka ce musu su zauna su jira, sai bawai Allah nan ta samu wani vibration, an send mata wani text ne. Ka gane? To da aka send mata wannan text A waya, shi ta tashi ta fita, ta fita waje, ta je ta yi kira.
A waya.
Da ta fita waje, she mutumin ya zo ya kare ci, an kira sunan mu, shigo mu tafi, an kira mu, an kira mu. Ta ce wa wata zuwa, wata zuwa. A can kira ta kuma kenan, ta ja shi kuma another $5,000 wurin nan.
Sabida me?
Malam ya ce don Allah kashi an kira su yau ba su taimaka kaza kaza. Ta ce ta fitsari na jinta, ta shiga cikin building nan, yana mai kamar za su je kenan, ta shiga kusfa tana fitsari. Malam, shi bita cikin fitsari wurin, ya bita cikin wurin fitsarin wato mata, ya manta kamar Wurin bayan gidan mata ne, shi ya manta.
Inda bayan gida.
Shi ya shiga wurin nan, wata mata daban da ba matan shi ban ta yi kara, ta ce wani ya zo ya fyaɗe da ita. Kaji.
A'udhu
Ta yi kara, ta ce wani ya zo ya fyaɗe da ita. Aka zo rigima rigima, aka shiga wani, aka ce kai me kake cikin wato wurin bayan gidan mata? Ya ce wai ya zo ya magana da matan shi ne, amma ba wani aka ciro shi da rigima wurin nan.
Mata.
To wurin nan da abin ya zo shi haka, she yanzu za a yi bincike, bincike shin ya je fyaɗe ne ko ne me kashi cikin wannan wurin nan. To wurin Wurin binciken nan, wurin binciken she aka interview matan da ke cikin wannan restroom nan duka, kaman me kuka shaida wurin nan ne?
Ko me kai shi? To, gaskiya
Suka ce sun shaida kaman suna gadama kaman wai za a mishi takarda kuma an biya kuɗi. Kagan shaidun da suka bayar. Domin ya bi ta wurin da kara kara yana wannan maganganu duka, suka shaida haka nan. Sannan aka zo aka tambaye ta, aka tambaye shi, sai suka karyata. To daga wurin aka fara buga videos da recording da ake yi, aka ja ka dudo kwaba ba ya gan kamar su yi gadaman nan har su yi gadaman nan har. To wurin nan ne aka kama shi da matan duka, aka daure su, aka daure su.
Shi Kaga za su yi yaudara.
Shi na shi zai serve, ya kare kuma ƙasar shi, ita kuma ta serve a sake ta, ba inda za kai ta, yar kasa ce. Kagan wahala da
Gaskiya kamata a yi dokan da ya kamata a yi dokan da su ma 'yan ƙasa sun yi a ɗauke su a kai su wata ƙasan Afirka a
A kai su Zimbabwe.
Ya ga yawwa, kai su Zimbabwe.
To kafin mu sallama mu gama, yan mu da suke America da kuma waɗanda kuke sauraron mu daga Nigeria, Ghana, Niger, Togo, UK, Australia, Canada, dun duniya. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. In ka san wani dan wanka cikin American ga wanda yake illegal, bai da takardan zama, to ka ba shi wannan shawara. A ce mishi Fuad Umar ya faɗi. Su yan ICE koko wato Immigration Custom Enforcement nan, abin da suke yi, suna bin kan mutum ɗaya sai su kama mutane 10. Sukan fitowa da warrant mutum ɗaya wanda bai da takarda, sun gan shi tun da safe amma ba su kamun shi. Suna jira daren yayi su zo inda zai zo kwanta, sai su fasa ƙofar su shigo. So da yawan nan in suka shigo suna zo su tadda mutane 10 su kuma ba su da takarda. To in suka shigo haka nan, dukkanku da ke ɗakin nan sha tambaye ku sunayenku, ina ID ku. To wurin nan Shi an kwashe mutane 10, amma warrantin mutum da ya ne kawai ka ba su. Ka gane wannan? Fuad Umar, Fuad Umar ke fasa wannan kwai nan nake fasawa. Ke yasa in ka san wani dangi cikin America, ka gaya mishi inda, excuse me, inda yana kwana irin wannan group homes nan ne, ya ƙoƙari Ya samu wani wuri daban da zai ta kwana, domin anyan da suke bin cikin anyoyin gaudaya kenan.
Inda yana kwana gaskiya a bari.
Brother Ibrahim, nake gaya maka, an ba su warrant, an ce musu ku je ku kama wani kaman Emmanuel, she su gan shi da safe. Ba she su kama shi ba, ba su kama shi.
Ba su kama ba.
Ba su kama shi. Suna jiran dare ya yi, lokacin bacci, she su bi shi ya zo Zo kwanta inda yan wanmu Africa ke zo su kwanta mara takarda, suna biyan kuɗi kadan kadan, suna ba mai daki.
Inda zai je.
Da an fasa kofan, dukkan ku she kun nuna ID card ku, sha ƙwace su. Wanda ba san hawa ba, ba san sauka ba. To haka ake yin shi ta. Na farko kenan, ka gama danwa, ka gama yar wan ku, yan wayon mu.
A raba wurin kwana.
Su raba wurin kwana.
Kana dinga kwana a group.
Yan uwan mu su raba wurin kwana, su bar wannan abin nan. In ba ka ba, an fara kamun su da yawa da yawa. Na biyu shine, in kana aiki da takardan wani, da yawa kuma suna aiki da takardun mutane. Kaga abin da ke cikin ne matsala. Akwai wani na nan ya gama yan kasa kamar shi bai da lafiya, yan kasa kuma suna ba shi kuɗi, ka gani, na kasancewa bai da lafiya, bai da iko yi aiki. Amma su kuma wannan mutane sai su doki takardansu kuma su ba wani je aiki da shi, ka gane?
Na fahimta.
To wannan lokacin da ya je na aiki da shin, shi wanga kuma na karɓan kuɗi nan. To shi Donald Trump ya sa cikin wato umarnin da ya ba su kamar su duba wanda ake ba su taimako, su duba wanda ake ba su taimako na kuɗin da suke ci na daki da sauransu, kuɗin magunguna, su duba wannan mutane takardunsu yana cikin takardun masu aiki ko babu. Inda yana cikin ne, su tafi wurin aikinsu, su je su kama wa'annan mutanen nan, su kama wanda ya yi, a duba ya haka yaka yasa wanda suke aiki da takardun mutane su kuma su take note anyan ana bin wannan anyan nan. Sannan akwai wasu na nan su takarda suke karɓa, mai shi na aiki, su kuma suna aiki da takardansu, domin kaya kana aiki ko da aiki 10 ne kaya ka yi, ka gani? In dai kana da takarda kenan. Akwai wani na nan yana kwana awa 4 kawai ne kowane rana. To sauran awa 20 hours nan zai raba shi ne kamfanoni uku, ya je nan, ya je nan, ya je nan, ka gane? Ba ruwan kowa. In ka ga dama 24 hours ma ka aiki, amma ka biya taxes. To wasu kuma suna yin aiki, she su ba wani kuma takarda, shi kuma ya ta aiki da shi ta gefe. To abin da ke ciki ne, a ya tara kan wannan maganan gada zan faɗi shi ne, kowane shekara ana file tax returns, kamar takarda wanda yake ana kawo maka, yi maka lissafi kuɗin da ka samu wurin aiki, nawa ka biya kuɗin taxes, nawa kuma wato aka cire kuɗin contribution na insurance da sauran ababa da haka nan, an maka lissafi. To cikin wannan lissafin nan, gwamnati na ya ta baka kuɗi, kuma ana ya baka kuɗi bayan an gan kaman aikin da ka yin nan gaskiya ka yi aikin da kuɗin da ka samu bai kai ka duba yaranka ba.
Ke kyauta.
To koko ya masu ya masu ka ƙwarai, to shi gwamnati ba kai kuɗi. Ƙoƙari da ka yi na aiki, sha baka kuɗi ka kare duban yaran nan. Credit ne, ka gane? To wannan kuɗin kuma in lokaci ya kai, mutane jikinsu na rawa, ko na so je file ya samu tax return. Wani na nan kuma ba kyauta za a baka ba, amma an baka adadin da aka ƙwace na taxes domin kuɗin ka bai da yawa, ka gane? To wasu mutane bayan sun je sun file taxes nan, she kasance Yan kasan kuma sai su samu wani takarda kuma ya zo musu, domin kowane employer, kowane inda kake aiki, ya kamata suna gaya ma wato yan kasa IRS nawa kai aiki wurin nan kafin kai ka zo ka fa su sun sani. Sai sa wani lokacin ka zo da W2 kan ka zo ka fa, in suka baka kuɗin refund ka, in wancan ya zo, automatically ya kamata yi binciken kan zunga, domin wanda ya je aiki da takardan kan nashi ya zo late, automatically an yi binciken ka. To wanga tax season ga sun bi kan wannan anyan nan kuma suna leke-leke, ya aka yi wani in dai kai guda-gudan ke aiki ko ina, ya aka yi ka zo ka file tax? Domin taxin nan kana rantsuwa kama abin da ka faɗi duka gaskiya ne, kuma adadin kuɗin da ka samu na aikin da ka yi duka ke ga za ka rubuta, kuma kamfanin da ka yi aiki ka rubuta kai sunan kamfani, komin su na kai. To yanzu sun fara doka suna tambayin ya aka yi wani bashi kuma ya zo wani kamfani daban kuma suka ce ka yi aiki kuma $30,000 ba ka kara kan wato taxes ka ba. To daga nan sun yi bincike wancan wuri na wake aiki wurin nan, to she su tura yan sandan ga wurin nan, yan ICE na su tafi wurin. Meshin nan da aka ba shi takarda yake aiki da sha damke shi, yana zuwa da safe sha kama shi. Wani lokaci zai zo da safe a ƙyale shi har yamma, domin me? Domin ya komo gida wurin kwanan shi inda akwai sauran yan uwa kuma da su kuma ba su da takarda. Lokacin bacci ya kai a buɗe ya kama dukansu. Shi yasa muna fata, Brother Ibrahim, kadan ke ga zuwa gobe na zo yi sauran karin bayani ya so, domin abin shi wato shugaban kasa Donald Trump ya ce zai yi wai yanzu ma ka soma. To tun da ya ce yanzu aka soma, ka san wannan abin ya ci gaba da ci, kuma insha Allah mun ci gaba da bayani, mu bari yan uwanmu kuma su waye su san abin da ya kamata su yi, su kiyaye kansu a kar su shiga cikin wannan tarko. Gobe mun zo mu ci gaba insha Allah. Brother Ibrahim, ka ba mu maganarka na ƙarshe sannan mu sallama da mutan duniya. Na'am.
Yau, Brother Fuad, wannan wato al'amari da ake ciki, yan uwanmu da suke wannan ƙasanku suke firgici, to Allah Ubangiji ya ba su mafita, kuma shawaran da ka ba su da fatan za su ɗauka domin su samu al'amuran su zo musu da sauƙi a cikin wato ayyukansu na yau da kullum. Kuma Allah ya ba su ikon yin takardu ɗin domin su samu kwanciyar hankali a cikin ayyukansu. Brother Fuad, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin. Kaga gaskiya ban jin daɗi in gan ga umma wanda take kishin 'ya'yanta tana duban su, a ce wan waye gari an zo an kama ta domin ba ta da takarda, an koma da ita. Abin yana damuna, yana mini zafi, wallahi yana mini zafi. Yan mu duka na ba su da takarda, Ubangiji ya musu mafita. Waɗanda yake ba su da shi kuma suna commit crimes, heinous crimes, su da addu'a dai shi abin da Allah ya ga dama, ko ba shi ba ne? Domin kai baka tausan kanka kenan. Ya kamata mutum ka kasance mai tausayi, kaka bata wani, kaka bata wani. Ka gani, in baka bata wani ba, kai niyya mai kyau, Ubangiji ya kiyaye ka. Suna na Fuad Umar, na hope dukan kuka have good night from Qibla FM. Muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.